مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wani malami ya taɓa tambayar wani malami, me yasa Allah yake maimaita kissoshi ne a Qur'ani, ya faɗi wannan magana, in ya je wani wuri ya sake faɗa, ya je wani wuri ya sake faɗa? Ya ce dalilin haka saboda shi Alƙur'ani shine littafin shiryar da dukkan musulmi gaba ɗaya. Ko ba dukkan musulmi ne zai haddace Qur'ani ba, ko ba dukkan musulmi ne yake da dukkan cikakken Qur'anin a hannunsa ba, amma duk abin da ka karanta na Qur'ani yana hannunka. Duk abin da kake nema zaka jawo shi cikin abin da yake hannunka ɗin nan dai. Haka ko kowane juz'i yake hannunka na Qur'ani, cikin wannan juz'in duk abin da kake nema zaka sami cikin wannan juz'in dai, saboda isan Alqur'ani. To saboda haka, wa inna la ya'lamuna annahu haqqu min rabbihim. Su wannan kafirai sun sani duk abin da kake yin nan akan gaskiya kake, addinin ka gaskiya ne, Qur'anin ka gaskiya ne, annabcin ka gaskiya ne, duk umurnin da ka bayar gaskiya ne. Wa ma Allah bi ghafilin amma ya'maluna. Allah yana sane da abin da suke yi, ba zai bari ba, zai kama su.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. Waɗannan kafirai masu taurin kai, Yahudu ɗin nan da Nasara, wal ina ta lazina utul kitab bi kulli ayatin, duk ayar da ka nuna musu ta cewa addinin ka gaskiya ne, kai gaskiya ne, sun riga kuma sun san kai gaskiya din ne, ma tabi'u qiblataka, ba za su bi qiblar ka ba, ba za su bi addinin ka ba, balle su bi qiblar ka su yi sallah irin sallar ka. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kuma kai ma tun da yake ka riga ka san abin da kake kai shine gaskiya, shine sibghatallah, to ba za ka bar na Allah ka bi na wani ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ba za ka bi qiblar su ba. Lakum dinukum wali dini kenan. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Kuma abin mamaki, Yahudu baya bin Nasara, Nasara baya bin Yahudu, mushrikai ba sa bin Yahudu, Yahudu ba sa bin mushrikai, ba sa bin junan su ma a junan su. Amma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd wa la in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min ilmi innaka idhan lamina zalimin. Wannan irin magana Allah yana gaya wa annabi ne sallallahu alaihi wasallam, domin da shi yake magana, shi ne yake isar da aika wajen al'umma, shi ne wurin buga misali. Ya kai musulmi, annabi ma kenan aka gaya masa haka, balle kai kenan.
هم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. Duk wannan magana da muke yi, in ji Allah, ya Rasulallah, allazina atainahumul kitaba, mutanen da muka ba su littattafai, wato Yahudawan nan masu Attaura da Nasaran nan masu Injila, ya'rifunahu, sun san Muhammadu ƙwarai da gaske, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda kowansu ya san ƴaƴansa. In sun shiga cikin waɗansu ƴaƴa zai gane su daban. To haka suka san ka ya Rasulullah, kowannensu ya san ka kamar yadda san ƴaƴansa. Kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum, amma waɗansu daga cikinsu, Allah bai ce wa innahum ba, saboda kiyaye martabar waɗanda suka musulunta a cikin Yahudu Nasara ɗin, saboda cikinsu akwai musulmi, saboda ya ce laysu sawa'an min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli masjidun. Wa inna fariqan minhum, akwai wasu yankin jama'a daga cikin Yahudu da Nasara, wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, suna ɓoye gaskiyar ne, sun riga ko sun santa. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Sun san annabi yadda suka san ƴaƴansu.
Amma Abdullahi bin Salamin ya ce yadda na san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ban san ɗana haka ba. Domin matata in tana da ciki, ɗan da za ta haifa ɗana ne, amma ban sani ba ko wata nawa zai yi ya mutu, ko shekara nawa zai yi ya mutu, ko zai isa balaga ya zama dattijo, ban sani ba. Kuma dogo zai zama, gajere zai zama, ya launin idonsa zai zama, ya gashin zai zama, ya menene tsakanin kafaɗarsa, yaya yake, duk ban sani ba. Amma Muhammadu na san yadda yake, da yadda zai rayu, da yadda girmansa yake, da yadda gashin jikinsa yake, da yadda kyan idonsa yake, da yadda duk komai nasa na riga na karanta na sani. Ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya ne, wa hum ya'lamuna, alhali ko sun san gaskiyar, amma suna ɓoye ta saboda hasada irin na Yahudu da neman girma da neman abin duniya.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Wannan gaskiya da nake gaya maka, zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafi da nake saukar maka da wannan gaskiya da nake maka bayani a ciki, min rabbika, daga Allah ne. Akwai wanda suka karanta alhaqa wa ya'lamuna alhaqa kenan. Alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarina. Kar ka yi shakka, zalikal kitabu la raiba fi. Don rigingimun Yahudu ko rigingimun Nasara kar su saka wani shakka. Kai da musulmi da kai ake magana, Annabi baya shakka. Allah yana gaya masa, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Ce la ashukku wala as'al. Allah ya ce in kana shakkar wani abu cikin wannan abu, to ka tara malaman Yahudu ka tambaye su. Ya ce wallahi ya Ubangiji na, bana shakkan komai, ba zan tambaye kuma kowa ba. Fala takunanna minal mumtarin. Alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Wannan Alqur'ani da wannan addini gaskiya ne daga Allah Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin. Ya kai musulmi, wannan Alqur'ani da wannan annabi da wannan addini gaskiya ne daga Allah Ubangijinka. Kar wani mutum ya sa ka shakka don kuɗi a Yahudance, ko ya sa ka shakka don mulki a Nasarance.
Zuwa ga shehi, bayan dubin gaisuwa tare da fatan alheri, garkuwar musulmi da musulunci. Tambaya ta guda biyu ne, don Allah a taimake ni. Me hukuncin wanda ya yi Makka da kuɗin sata? Kuma yaya kasancewar wanda yana sallah yana azumi amma baya zakka?
Ainihin wanda ya saci kuɗi, a cikin kuɗin ya yi kuɗin satan da su ya yi ya je haji, to hajinsa a shari'a ta yi, amma idan ya je ya ce labbaik Allahumma labbaik, mala'iku za ce la labbaika wa la sadaika wa hajjuka mardudun alaik. Amma a shari'a hajjin ya yi, in ya dawo sai ya biya kuɗin da ya sata, in an gan shi kuma a yanke masa hannu. Wanda yake sallah yake azumi baya fidda zakka, wajibinsa ne ya fidda zakka. In ya doge kan haka baya fidda zakka. Zakatun bil akhirati hum kafirun.
Zuwa ga shehi, bayan gaisuwa tare da fatan alheri, ina tambayoyi guda biyu, na fata shehi zai amsa mini su. Ni ne, mu ne dai muna bin liman, mun daɗe muna bin sa, ba mu gane cewa Usama Shikirin ba ne sai da ya rasu. Yaya sallar da muka yi take? Sai tambaya ta biyu shine, na yi bako da daddare, washe gari ya rasu, ban sani ba ko musulmi ne ko ba musulmi ba.
A amsar tambayar farko, wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum, wancan aya da muka karanta ta isar, dun ba a kallafa wa mutane in za su naɗa limami sai sun kunce wandonsa sun duba shi ba. In dai yana sa riga, yana sa wando, yana sa hula, ya iya karatu, a ɗauke shi limami, ba tilasta mutane sai sun kunce wandon liman sun duba ya yake ba. Saboda haka sallar su ta yi. Sannan bako kuma da kai wanda ya sauka wajenka ya kwana, abin da za ka duba, a bincika kayansa, in an samu carbi ko an samu takarda ko an samu wani abu wanda zai nuna shi musulmi ne, in an samu wani cross a cikin kayansa na kayan mishan, in an samu wani kayan mishan cikin kayansa, ko an samu wani cross, ko an samu wani abu na kafirci, to kar a yi masa sallah. In ba a samu wani kayan mishan ba a jikinsa, ba a samu wani kayan arna a jikinsa ba, sai a duba wani irin riga ne da shi, wani irin wando ne da shi, wace irin hula yake sawa, sai a duba kafafuwansa akwai wurin da yake, domin musulmi, sai a duba wani irin dangi ne shi. To in an ce danginsa su arna ne, to sai a ya zama mushkila. In ba a samu ba, to sai a masa sallah akan shi musulmi ne. Wato don akwai inda ake karɓan shaidan kafiri a jefar da shaidan musulmi.
Misalin musulmin da yake yawo da kafirai, ya girma da su, ba wanda yake ganin sa cikin musulmi, sai ya mutu. Aka nemi wanda ya ga inda ya sallah ba a samu ba. To sai a tambayi abokansa arna da yake yawo da su. Shin mutumin nan addinin ku yake yi ne ku abokansa, ko ku addinin mu yake yi mu iyayensa da danginsa? In sun ce no, ina yi sallah wanda kuna yi wannan, ina yi sallah sosai, bai zuwa coci. Shikenan sai mu yi masa sallah. Yana yi sallah sosai, to sai mu yi masa sallah.
Zuwa ga shehi, bayan gaisuwa ta da fatan alheri, ina fata malam zai taimake ni. Ni ne dai ina yin azumi tun daga Rajab har zuwa sallah, sai wani malami ya ce aikin banza nake yi, manzon Allah bai yi ba, in daina yi. Saboda haka nake son shehi yi min ƙarin bayani akan wannan.
Ba aikin banza ba ne, yin azumin Rajab sunna ne, yin azumi cikin Sha'abana sunna ne, amma abin da yake wajibi ga mutum ya kulle Ramadana farilla ne a kansa, wancan guda biyu ko shine ya sa kansa.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ولكل وجهة هو موليها. Wato Ubangiji yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana gaya wa mutane, kamar yana faɗin kul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu man huwa ahdi sabilan ne, ko kuma likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Wa likullin wijhatun, dukkan masu ibada akwai waɗanda aka fiskantar da su ta inda suke yin ibadarsu. Wato zamanin mutanen Attaura, ƙiblar da aka ba su ita ce ƙiblar da suke ibada da ita, lokacin da ba soke ta ba ita ce ƙiblarsu. Haka zamanin Nasara, ƙiblar da aka ba su ita ce ƙiblarsu lokacin da ba soke ta ba. To amma yanzu dukkan ƙibla ta ibada ta musulunci ita ce Ka'aba, ita ƙiblar da za a fuskanta kenan a yi sallah. Ko muwalliha, kuma Allah shi ke nunawa a bita, shi ke jibinta wa kowaɗanne mutane inda za su fuskanta su yi ibadarsu, kamar yadda aka nuna mala'iku su yi sujjada zuwa ga Adam ya zama ƙibla. Wa likullin wijhatun huwa muwalliha, kowace jiha na kowace al'umma Ubangiji ne ke nuna musu su fuskanta. Wa likulli wijhatin huwa muwalliha fastabiqul khairati, ku dai ya ku jama'an musulmi ku yi rige-rige zuwa aikata ayyukan alheri, ku yi rige-rige zuwa aikata ayyukan alheri. Fastabiqul khairati aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Domin duk inda mutum ya mutu ko ina yake, Allah zai kawo shi matattaran kiyama ya zo a yi masa hukunci. Saboda haka kowa a cikin lokacin rayuwarsa to a same shi yana cikin masu rige-rige a cikin aikata ayyukan alheri. A nan rige-rige, duk abin da ka ji na alheri ne ka yi rige-rige ka aikata shi, musamman abin da ya shafi sallah. An taɓa masu tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, menene fiyayyen lamari? Ya ce sallah a farkon lokaci. Sallah a farkon lokaci shine rige-rige zuwa ga aikata alheri, kuma kowane aikin alheri mutum ya rige-rige zuwa ga aikata shi. Sallah a farkon lokaci amun ne urida bihil khusus, wato abu ne wanda yake ami ana nufin taksisi da shi. Domin wani lokaci sahabbai sun jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa sulusin dare ya fito a yi sallan isha'i, bai fito ba sai ya fito daga baya. Sai ya ce duk duniya yanzu ba wanda suke zaune suna jiran za su bauta wa Ubangijinsu sai ku ku kaɗai. Ba don kar matsa wa al'umma ta ba, a irin wannan lokaci ne ya kamata a yi sallan isha'i. Wata rana kuma suka yi ta jiransa har kusan rabin dare ya fito aka yi sallan isha, ce laula an ashukka ala ummati fa hadha huwa alwaqtu laha. Ba don kar matsa al'umma ta ba, irin wannan lokaci shine lokacin da ya cancanta a sallaci isha'i. Kuma wata rana Bilal ya tashi zai kiran sallah, sai ce abin kai ka bari sai ruwa ya sanyi. Aka jima, aka jima, aka jima, zai tashi ya kiran sallah, ce masa abid ya Bilal, ka bari sai wuri ya sanyi. Saboda haka ne yake cewa abridu bis salati fi shiddatil harri fa inna shiddatal harri min faihi jahannam. In lokacin garji ya rana yayi, To a sanyaya lokacin sallan azahar, domin yana daga cikin tirin wutan jahannama ne shi garjin rana. A cikin mazhabar Malikiya, makaruhi ne daga yin zawal a yi sallan azahar. Imam Malik yana ce wannan irin sallan khawarijawa ne. A bari sai lokacin zawali ya yi. Saboda haka ne mutanenmu na ƙasar nan suka auna tun lokacin da ba agogo, lokacin sallansu na azahar, idan suka dubi rana ba su ɗaga kai ba, ba su sunkuyar da kai ba, rana ta faɗa cikin idonsu, to lokaci ya yi daidai kenan, ya zama hatta sira zillu kulli shay'in mislahu, kowane abu tsawonsa ya kai daidai da shi. To wannan kenan. Lokacin magariba daga faɗuwar rana ake so a sallace ta. Lokacin la'asar kuma akwai khilafa tsakanin Hanafiyawa da sauran mazhabobi. Shafi'awa suka ce a yi da sauri, Hanafiyawa suka ce a bari sai lokaci ya yi nisa. To ala kulli halin dai dukkan magana da nake faɗi cewa Imam Malik ya ce a yi sallan azahar daga farkon zawali makaruhi ne, yana cikin juzu'i na 2 a cikin littafin Ahkamul Qur'ani, tafsirin nan mai juzu'i 20. Juzu'i na 2, shafi na 166, za a ga inda Imam Malik ya ce sallatan azahar daga farkon zawali makaruhi ne. Saboda haka mazhabarsa ake bari sai lokaci ya cika, balle ma wurin da ake jiran jama'a su yi sallah. Ya ce wannan irin sallan khawarijawa kenan. Fastabiqul khairati, ku yi rige-rige zuwa ga aikata dukkan aikin alheri, in ji Allah. A wannan rayuwa ta duniya ita ce kaɗai rayuwar da za ku aikata aikin alheri. In an je lahira babu sauran aiki. Nan ne wurin aiki, lahira wurin hisabi ne. Aina ma takunu, duk inda kuke za ku mutu, ya'ti bikumullahu jami'an, kuma Allah zai tattaro ku, ku zo filin kiyama a yi muku hisabi, kowa ya masa hisabi da irin aikinsa. Allah ya mana da sauƙi. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Sani Allah qadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, akan dukkan komai. Wato in an ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, kulli shay'in, in an ce inna Allah bi kulli shay'in alim, ko inna Allah khaliq, wallahu khaliqu kulli shay'in, ko huwa bi kulli shay'in muhit, to wannan kullu tana hada komai da komai. Amma akwai kullu irin wannan wanda take rage wani abu. Idan an ce inna Allah ala kulli shay'in qadirun, sai a ce ala kulli shay'in sha'ahu, akan dukkan abin da ya ga daman yi yana da ikon yinsa. Wato Allah na da ikon ya naɗa wani mutum annabi, ya ba shi daraja fiye da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya girmama shi, amma ko bai yi nufin za a yi haka ba, saboda haka ba zai yi ba. Yana da ikon yi din, ba zai yi ba, don babu shi a cikin nufinsa. Kuma ikonsa baya ta'adda akan zatinsa, kamar yadda mu ikon mu yake ta'adda akan zatin mu. Yanzu kowannen mu ƙarfinsa yana iya kashe shi, amma ikon Allah bai ta'adda akan zatin Allah. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikum Allah jami'a, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wa min haythu
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. Ubangiji ya ce zan nanata maka ya Rasulallah, kuma zan maimaita maka, wa min haisu kharajta, duk ta inda ka bullo kana sallah. Yanzu muna magana ne akan a nan Madina, na ce ka fuskanci kiblar Ka'aba kai sallah kai da jama'arka. To duk ta inda kuka bullo, ba wai Madina kadai ba, a duk duniya duk inda kuka bullo kai da mutanenka, to ku ne ta inda Ka'aba take ku fuskanci wurin ku yi sallah, ko a wurin tafiya ko a wurin zaman gida. Sai dai in mutum ya ɗimauta, to nan duk inda hankalinsa ya bashi nan ne kibla sai ya yi sallah. Waɗansu sun tsananta sun ce mutum ya yi sallah wuri huɗu. Idan hankalinka ya kama nan ne gabar, ka yi sallah. Sai da ka gama sai ka ga watakila ko nan ne, ka yi sallah. Ko watakila ko nan ne, har ka yi sallah wuri huɗu. Amma dai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In kai ijtihadi kai aure dai shikenan yayi. Idan wani ya zo ya ce maka ta ina kai sallah, sai ka ce ai ta nan ne, ce ai ba nan ne gabar ba. To sai ka duba ga lokaci ya fita ko bai fita ba. In lokaci ya fita shikenan waccan sallah ta yi. In lokaci bai fita sai ka mai da wannan sallah da aka ce maka ba nan ne kibla ba. Wato in jirkitawa aka yi, Sai dai in an ce yamma ka fuskanta kai sallah, ba gabar ba ne, wato ka ba da kibla baya, to nan sai ka mai da sallah. Wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ta inda duk ka bullo ya Rasulullahi, kai da jama'arka, fa walli wajhaka, ka fiskantar da fiskarka, shatr al-masjid al-harami, ta wajen masallaci mai alhurma. Kamar yadda muka faɗi jiya dai, yana daga cikin hikimomin musulunci cewa shatr al-masjid al-harami, ta wajen masallacin nan mai alhurma. Kamar yadda muka buga misali jiya, misali mutum yana can kudu da Port Harcourt ko ma can kudancin Kamaru, ya dubi gabar ya yi sallah, can arewacin Niger ya dubi gabar ya yi sallah. Kuma kowa ya san faɗin garin Makka bai kai haka ba, balle faɗin masallaci, balle faɗin Ka'aba. Amma an ce ta wajen masallaci, to kaga in ka dubi gabar din, ta wajen kenan. Saboda haka akwai hadisin da yake cewa ma bainal mashriqi wal maghribi qibla. Mu Madina da yake kudu muke dubawa mu yi sallah, to tsakanin kudu, tsakanin gabar da yamma, in dai ka fuskanci kudu ɗin nan, to ka yi daidai da kibla. Fa walli wajhaka shatr al-masjid haram wa innahu al-haqqu min rabbik. Jirkita wannan alƙibla mai da kai wajen Ka'aba, wallahi lal haqqu, gaskiya ne, min rabbika, shafe wancan hukunci a kawo wannan sabo, wallahi gaskiya ne wanda ya zo min rabbika, daga Ubangijinka. Wa innahu lal haqqu min rabbik wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'maluna. Ya ku Yahudu masu yin dariya, ya ku Nasara masu yin dariya, ya ku mushrikai masu yin dariya, wato Allah yana sane da abin da kuke aikatawa kuma zai kama ku. Shi annabin nan duk abin da yake aikatawa da ikon Allah da izinin Allah yake aikata shi.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. Zan nanata gaya maka ya Rasulullah, kai da al'ummarka gaba ɗaya. Wa min haythu kharajta, ta inda duk ka bullo, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka fiskanci qiblar Ka'aba kai sallah. Idan mutum yana cikin masallacin ne, Ka'abar zai duba yayi sallah. In mutum yana waje da masallacin ne, masallacin zai duba yayi sallah. In mutum yana waje da Makka ne, Makka zai duba yayi sallah. Idan mutum yana wata ƙasa ne, to ta inda Makkan take nan zai duba yayi sallah. Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Ta duk inda kuka bullo dai a duk duniya, in za ku yi sallah, to ku fiskantar da fiskokinku ta wajen wannan masallaci mai alhurma din. Liyalla yakuna linnasi alaikum hujjatun. An yi wannan ne don kada masu dariya, masu cewa ga Muhammadu baya addinin mu amma yana bin kiblar mu, Yahudawa kenan. Ga Muhammadu ya ce shi addinin Annabi Ibrahim yake yi, a kansa aka aiko shi, shi jika Annabi Ibrahim din ne, ya ƙi fuskantar ƙiblar Annabi Ibrahim kakan nasa, ya fuskantar ƙiblar Yahudawa. To wannan dai yanzu daga wannan dai maganganu kam an yanke su, babu su daga yau. Liyalla yakuna linnasi alaikum hujja illa allazina zalamu minhum, sai dai mai neman zalunci daga cikin su. Shi mai neman zalunci kam ba yadda za a yi ka gamsar da shi, duk hujjar da ka bashi in dai zalunci zai yi to ba zai gamsu ba. Fala takhshawhum wakhshawni, kada ku ji tsoron su kafirai masu yi muku dariya, masu aibata ku. Wakhshawni, ku ji tsoro na ni, in ji Allah. Akwai bambanci tsakanin khashiyatu da khawfu da faza'u a cikin Larabci. Khashiyatu, mutum yana jin tsoro amma ana ganin hankalinsa cikin natsuwa, amma yana cikin jin tsoro, to shi ne ake kiransa khashiyatu. Khawfu kuma, mutum yana cikin jin tsoro amma akwai firgita a ciki, shine khawfu. Faza'u kuma, da ganinsa ko bai ce ko zaka ci yau lafiya, kai ma kanka kaga ya ji tsoro kenan, shine faza'u. To wala takhshawhum, kada ku riƙa jin tsoron mutane, wakhshawni, ku ji tsoro na ni. Wal yutimma ni'mati alaikum, waɗannan abubuwa duka ina yi muku ne ya ku jama'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wal yutimma ni'mati alaikum, saboda in cika muku ni'imomi na gare ku. Su Bani Isra'ila ba a ce an cika musu ni'imomi ba.
Ya bani Isra'ila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ni'imomi na waɗanda na yi muku. Amma mu Allah ya yi mana alkawari zai cika mana ni'imominsa. Gashi dai ya aiko mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babban ni'ima kenan. Ya ba shi addini ya kawo mana wanda babu kamar sa, babban ni'ima ce. Ya ba mu Alqur'ani wanda ba kamar sa, babban ni'ima ce. Ya ba mu qibla wanda ba kamar ta, babban ni'ima ce. Sannan ya kawo mana addinin komi da sauƙi, babban ni'ima ce. Allah ce zan ci gaba da cika muku waɗannan ni'imomi. Wato tsakanin wannan fuskantar ƙibla da Hudaybiya shekara 4 da wani abu. Domin fuskantar ƙibla cikin watan Sha'abana ne, 15 ga wata, ranar Talata. To Hudaybiya kuma an yi ta cikin wannan hijira ta shekara ta biyu a cikin hijira. Hudaybiya kuma an yi ta a cikin hijira tana da shekara ta shida a cikin watan Zulqida. A nan ne Allah ya yi mana albishir har yanzu: inna fatahna laka fathan mubina, yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdi wa yutimma ni'matahu alayka. Har yanzu alƙawarin cika ni'imar nan dai yana nan. Alƙawarin cika ni'imar nan dai yana nan tsakanin su shekara 4. Sannan da aka ƙara wasu shekara, shekara 6, aka ƙara wasu shekara 4, wato hijira da shekara 10 kenan, ranar 9 ga watan Zulhajji, rannan ne Allah ce to yau kam abin da alƙawarin da zan cika shi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau da duk alƙawarin da na yi na cika. Annabawa na sun cika, daga yau ba wanda ƙaro ya ce muku shi annabi ne. Littattafai na sun cika, daga yau ba wani littafin da zai zo duniya ce littafi ne daga Allah, Alqur'ani ya cika. Sannan kuma shari'a ta cika, ba wata shari'a banda wannan ta wannan. Sannan kuma addinai sun cika, ba wani banda wannan ɗin nan wanda za a yi ibada da shi, sun cika. Sannan arkanin Islami daga yau sun cika. Ga tauhidi tunda aka fari duniya akwai shi, sallah wurin annaba akwai ta, zakka wurin annaba akwai ta, azumi akwai shi. Amma sallar mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah ba lissafi tun lokacin da aka aike shi, kamar yadda makaranta ya yi muzammil kum laila illa qalilan. Amma bayan Isra'i da Miraji, saura wata 8 a hijira, aka ba salloli guda biyar ɗin nan da muke yi. Kaga ga tauhidi kenan, ga sallah a Makka. Da aka zo Madina shekara ta biyu, aka wajabta mana azumi a cikin wannan watan na Sha'abana din da aka kawo kutuba alaikum siyamu. Sannan aka wajabta mana zakka. Kaga arkanul Islam sun zo huɗu kenan. Ran da ya je haji da kansa, ya yi haji kenan, arkanul Islam sun cika su biyar. Sai aka ce to yau kan komi da komi ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Tun daga nan ba sauran wani abu da za a kawo kuma cikin addini, addini komi ya cika daga Allah. Bayan nan da wata 3 da kwana 3 sai manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Wa yutimma ni'mati alaikum, zan cika muku ni'imomi na gare ku, wala allakum tashkuruna, na san ku dai za ku gode mini, ba za ku min butulci irin na Yahudu da Nasara ba. Na yi musu ni'ima amma sun butulce, na la'ance su, na mai da su biroyi da alhanzir. Na san dai ku za ku gode mini, ba za ku kafirce mini ba. Wala allakum tashkurun.
Tahtadun.
Wala allakum tahtadun, saboda ku shirya, Alqur'anin nan ya shiryar da ku, don dama an kawo shi ne hudan lil muttaqina. In kun bi shi za ku shirya. Wala allakum tahtadun.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Yana daga cikin ni'imomin dai ba za ku mance ba, kamar yadda na zaɓe ku, kama arsalna fikum rasulan, kamar yadda muka zaɓe ku muka aiko muku manzo wanda ba a taɓa yin kamarsa ba a cikin ku. Kama arsalna fikum rasulan minkum, kuma daga cikin ku ɗan adam, musamman Larabawa, daga cikin ku Larabawa, musamman Qurayshawa, daga cikin ku Qurayshawa. Minkum ya haɗa mu duk gaba ke, tunda Allah ce laqad manna Allahu alal mu'minina in ba fihim rasula. Dukkan mumini wannan ni'ima ta same shi, ba sai Balarabe kadai ba. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina, gashi nan a cikin ku yana karanta muku ayoyi na dare da rana, kuna jin labari daga gare ni, kuna jin hukunce hukunce daga gare ni. Shi Alqur'ani littafi ne daga Allah zuwa ga kowane bawan Allah baligi.
Ana misalta shi da wasiƙa a wurin babban ma'aikacin gwamnati, wasiƙa daga shugaban ƙasarsa zuwa gare shi. To komi dare aka kawo wasiƙan nan fa ba zai iya bacci ba sai ya buɗe ya karanta. In kuma aka rubuta da wani irin rubutun da ba zai gane ba, lalle sai ya nemo wanda zai gane wannan rubutu. In ko an rubuta da wani bakin da ba zai iya gane ba, lalle a cikin daren sai ya nemo wanda ya san wannan bakin ya zo ya karanta masa ya ji menene aka ce ya yi, wani canji ne aka samu, menene aka ce. To saboda haka Qur'ani haka yake gare mu musulmi, kowannen mu wasiƙa ce daga ubangijinsa. In bai iya karantawa ya ji ba, lalle ya je wurin da za a karanta masa ya ji menene ubangijinsa ya aiko ya yi, menene ya ce ya bari, menene aka canja, meye ba a canja ba. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, yana tsarkake zuciyoyinku ga barin shirki, ga barin dukkan wani Allah, yana tsarkake bakinku kuna ta faɗin la ilaha illallah, yana tsarkake halayenku, yana tsarkake jikinku wajen wankan janaba da yin alwala da yin wanki da share wurin sallah, duk da ya tsarkake ku, ya tsarkake halayenku. Wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata, kuma bayan ya tsarkake kuɗin nan yana koya muku alkitaba, wannan alqur'ani, wal hikimata, da hadisi. Domin abin da ya sa aka ce in an ga kitabu an ga hikimatu, to ana nufin alqur'ani da hadisi ne, saboda wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikimati. To amma wato ana fassara hikima da larabci a cikin addini da yin ilimi da aiki da shi. Yin ilimi da aiki da shi ana fassara shi da hikima shi ma wannan, saboda yutil hikimata man yasha wa man yutal hikimata faqad utiya khairan kathira. Wa yu'allimukum alkitaba, yana karanta muku alqur'ani, yana koya muku shi, wal hikimata, yana koya muku sunnoni, wato sharhin bayanin wannan littafin shine hadisi, da aikace aikacensa da maganganunsa. Wa yu'allimukum alkitaba wal hikimata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma yana sanar da ku abin da ba ku sani ba. To wannan ashe kenan kowane mataki daga cikin addinin yana da ilmominsa da suka keɓance shi. Islam da iman da ihsan, kowane mataki yana da ilmominsa waɗanda suka keɓance shi. Na farko dai Islam, dole a san Qur'ani, a san me ya kunsa gwargwadon iko, a san hadisi, a san me ya kunsa gwargwadon iko, a san fiqhu na furu'a, abinda za a tace tsakanin Qur'ani da hadisin a cikin maganganun sahabbai da tabi'ai da malamai arrasikhuna fil ilmi. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, sai a za a yi binciken zuciya, saboda imani shi wannan ayyuka duk da ake karantawa aikin zahiri ne. Shi Islam yana duba zahiri ne, bai taɓo zuciya. Wato zuciya sai imani, imani a cikin zuciya yake. Malaman da suke kulawa da wannan su kuma daban, su ne malaman imani, malaman fannin tauhidi da karantar da shi, wanda ba dama a haɗa su. Malaman tauhidi da malaman zahirin ilimi ba za a haɗa su ba, sai dai mutum mumini zai iya haɗa su a zuciyarsa. A cikin zuciyarsa ya tabbata ko menene daga Allah yake, duk abin da ya faru daga Allah, duk abin da ya faru daga Allah yake, ko menene haka yake a zuciyar kowane mumini. Amma in an je kotu ba za a faɗi haka ba. Ba wanda zai kashe mutum a kawo shi a majalisa a ce ga wannan ya yi kisan ka, a ce alkali kai baka san Allah bane, banda Allah ko wanda yake iya kashe mutane. Allah ya ce, Allah yana cewa wallahu khalaqakum summa yatawaffakum, Allah shine ya halicce ku, shine yake kashe ku. To wannan ba za a kawo shi a wurin shari'a ba. Shari'a tana duba zahirin musulunci ne, tauhidi yana duba zuciya ne. To amma ma'arifa ita kuma tana haɗa halitta da abin da ya shafi halitta, da Allah da abin da ya shafi Allah, a tace a ga menene har a tabbatar da zalika bi anna Allah huwal haqqu wa anna ma tad'una min dunihi huwal batil. To kowanne akwai fanninsa da yake karantarwa. Shi ne da yace zai koya muku alqur'ani da hadisi, kuma ya koya muku wani abu ma wanda ba ku san shi ba. Shine wattaqullaha wa yu'allimukumullah, shine ilimi ladunni, ilimi da yake zuwa mutum daga Allah bayan ya tsarkake zuciyarsa, yake zuwa masa a cikin fannin ihsan din. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna kenan.
فاذكروني أذكركم واشكروا.
لي ولا تكفرون.
Fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Na soma nuna muku bambancin tsakaninku da Bani Isra'ila. Bani Isra'ila zan ce musu, ya Bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Amma ku ba zan ce muku haka ba, sai ce fazkuruni, ku ambace ni, ku tuna ni. Wato ambaton ni'ima da tuna ni'ima wato makami ne na ƙasa dangane da ambaton wanda yake ba da ni'ima da tuna mai ba da ni'ima. Mu matsayin mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu tuna Allah da girmansa da alheransa da karamcinsa kamun mu tuna abin da yayi mana. Su ko Bani Isra'ila, ko ba komai dai ku dubi abin da Allah ya yi muku mana, ku girmama shi. Su ba a nuna musu girman zatin Allah, mu sai an nuna mana girman zatin Allah sannan a tuna mana da abubuwan da Allah ya mana din. Fazkuruni, ku tuna ni, ku ambace ni, azkurkum, in kun yi haka ni ma zan ambace ku. In kun tuna ni, ni ma zan ambace ku. Idan ka faɗi, ka kira Allah, sai Allah ya zama da kai kaman kai kaɗai ke da shi. Ya ce, in ka ce ya Rabbi, sai ce maka ya Abdi. Ka ambace shi, ya ambace ka. In kai masa biyayya, ya saka maka da lada. Fazkuruni azkurkum washkuru li, kuma ku gode mini ni'imomin da na yi muku waɗanda na lissafa. Ko da yake wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, ko kun kidaya ni'imomin da na yi muku, ba za ku iya ƙididdige su ba. Amma waɗannan ni'imomi dai da kawo ku daga babu, sannan na muku sama da ƙasa, muku komai da komai, in ce wannan ƙasar ma gabaki ɗaya domin ku na yi ta. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. To ku tuna ni'imomi na, ku gode mini, kar ku kafirce mini. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Wato ku gode mini ni'imomi na, wala takfuruni, kada ku kafirce mini, ku butulce mini yadda Bani Isra'ila suka yi mini. Shi ɗan adam musulmi wani abu ne mai daraja a wurin Allah. Saboda haka Allah yake cewa daga girmansa sai girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai girman ɗan adam musulmi. Yana ce walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina. Girman da ɗan adam musulmi, mutumin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake da shi, da farko tukuna daga ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zama musulmi. To tun daga nan ya karɓi fas na shiga fadan Allah, ba sai ya tambayi kowa ba. Su mutanen zamanin da in za su yi magana da Allah sai dai su biyo ta wajen annabin su ya yi masa magana, ya masa magana ba. Faɗu lana rabbaka, faɗu lana rabbaka, faɗu lana rabbaka, haka ne tsakanin su. Amma mu kam, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Annabi ya riga ya haɗa mu da Allah tun da wuri, ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'ani. Duk wanda ya tambaye ka labari na, a qaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, ka ce masa gani kusa. Duk wanda ya tambaye ka labari na, gani kusa. Ya roƙe ni zan bashi, ya kira ni zan amsa masa, amma shi ma in na kira shi ya amsa, in na ce yayi yayi, in na ce ya bari ya bari. Kaga a nan kowane musulmi an girmama shi kenan, an mai da shi ɗaya daga cikin khairul bariyati. Innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati. Duk wanda ya yarda imani da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dukkan annabawan da muka lissafa nan a cikin karatunmu da ya wuce, to Allah ya zaɓe shi ya sa cikin sahun gaba cikin manyan bayin Allah, wato khairul bariyati kenan. To daga nan sai a kira shi, shi wannan mutum da aka bashi wannan takarda ta zaɓi ta girmamawa ɗin nan, a ce ana neman sa a fadan Allah da ya zaɓe shi ɗin, sai a zo a yi sallah. In an zo an yi sallan nan, yana magana ne fa gaban Allah, yana magana da Allah. Domin duk mai sallah yana magana ne da Allah, kamar yadda Annabi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al-musalli yunaji rabbahu." Mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Mai ganawa da mai state ɗinsu ma babban mutum ne, balle mai ganawa da mai ƙasarsu, balle mai ganawa da Allah Ubangiji. Daga kai sai shi, girma ya ƙaru. Sallah kenan. Ga takardar zaɓi ta farko ta fazkuruni azkurkum, an maka izini duk lokacin da zaka shiga wajen Allah ba sai ka tsaya ba, ko ba za a ce dakata ba yanzu ne ba, dakata ana ganawa, a dakata ba, a'a, ko yaushe fazkuruni azkurkum. Daga nan sai a ƙara girma, kana halartar fadan Allah.
Girma na uku, sai Allah ya kafa ka, ce je ka, na mai da kai wakili na akan ɗaukan kayana ka ba bayina. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku khalifofina ne cikin ba da kayana, amma banda rowa, banda mubazzaranci. Idan mutum ya yi rowa, zan kore shi daga aiki. Allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadli wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Zan kore shi. In mutum kuma ya mubazzaranci, wato ya biya bautar ƙarya, to nan ma zan kore shi, in kai shi ma kurkukun daure shi da shedan. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Sai dai wa ibadur Rahman alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru. Banda mubazzaranci, banda rowa, kai wakilin Allah ne. In ka dubi bauta ta gaskiya akwai kuɗi, ka biya. In ka bauta ƙarya, ka ci aje a gyara nan. Kar ka yi mubazzaranci, kar ka yi rowa. Ba matsayi na uku kenan na girma. Ka zama wakilin Allah wajen ba bayin Allah kayan Allah, zakka kenan da infaki. Shi kuma zakka ɗin nan da infaƙin nan bai shafi wai masu dukiya kaɗai ba, a'a. Allah ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mai yalwa ya bayar cikin yalwarsa, wanda Allah ya matsa masa a cikin matsuwar shi ma ya gutsura ya ba wanda ba shi da shi. Ka zama wakilin Allah cikin ba da kayan Allah wa bayin Allah. Na uku kenan. Na huɗu, sai Allah ya kira ka cikin irin wannan wata in yayi kusa, ya ce maka girman da na baka ka ji daɗi? Na zaɓe ka cikin bayina, kana shiga fadata. Na zaɓe ka cikin bayina, duk lokacin da kake zo zuwa wurina ba mai tsare ka. Na zaɓe ka, kullum na baka aiki sau biyar nake so in gana da kai. Ka ji daɗi? Kuma na mai da kai wakili na a cikin kayana da bayina. Ka ji daɗi? Wuce ai Allah mun ji daɗi. To in kun ji daɗi ku gode. Amma godiya yadda za ta zama, wannan Alkur'ani shine ya baku wannan daraja duka. To cikin watan Ramadan na saukar da Alkur'ani, bayina guda biyu masu hali iri ɗaya, ɗabi'a daban-daban, su ne suka jibinci Alkur'ani. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Jibrilu ne ya karbo Alkur'ani ya kawo ya saukar da shi zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda Jibril yana da cikin la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, haka annabi ke shugabancin la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Yadda Jibril yake cikin yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna, haka annabi kuma ke shugabancin yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna. Amma ɗabi'ar su daban. Annabi yana cin abinci kamar mutane wani lokaci, yana shan ruwa, yana yin bacci wani lokaci, amma idonsa ne yake rufa, zuciyarsa ba ta bacci. To da rana ku yi kama da Jibrilun da ya kawo Qur'ani, ba ci ba sha ba zuwa wajen iyalai. Da dare ku yi kama da Annabi Muhammadun da ya bayanin Qur'ani. Wannan shine nake so ku yi min wannan godiya in dai kun ji daɗi. Muka ce to mun ji daɗi. Saboda haka wannan wata ya zama watan ibadan mu da rana mu kama da mala'iku, da dare mu kama da bayin Allah salihai. To idan wannan watan ya ƙare, mu fita daji. In mun fita daji za mu yi sallah muna kabbarori. Walitukmilu iddata walitukabbiru Allah ala ma hadaykum wa la'allakum tashkuruna. Mu fita mu takabbarori saboda Allah ya shiryar da mu zuwa fadarsa. Mu takabbarori, sai Allah ya nuna mala'iku, kun ga bayina, kun gan su ko? Da kun ce ko na tura su duniya abun banza za su je, sai kisan kai, sai sabo, gashi duk abin na sa su yi mini. Kaga nan kuma an ƙara mana wani girma kenan. To daga nan shi musulmi girmansa bai ƙare ba har yanzu. Sai Allah ce to yanzu kam ina kiran ku gida, garina, gidana. Innama umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati allazi harramaha. Ko da babban ma'aikacin gwamnati ne kake zuwa ofishinsa, sai ya ce wani in ya zo kar a tsare shi, kullum ya zo a bar shi shigo wurina. Har ne ya zo ce irin wannan zuwa naka ka riƙa samu na a gida. To wannan girma ya ƙaru kenan wajen wannan wane. To inda Allah yana ce maka kullum kuna tare da shi wajen tauhidi, kuna tare da shi wajen sallah, kuna tare da shi wajen zakka, kuna tare da shi wajen azumi, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Yace kai yau kan ina so ka zo gidana. Shikenan shi sai ka tasama zuwa Makka kenan, inda aka gina masa ɗaki, inda aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inda aka saukar da Qur'ani. To duk wanda ya kai wannan wuri, to girma fa ya kai girma. Allah da kansa sai ya gode masa. Inna safa wal marwa min sha'airillah wa man hajja baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Wannan shine girman musulmi. To musulmi ya kiyaye girman da Allah ya bashi. Fazkuruni azkurkum washkuru li, ku gode mini, wala takfuruni, kada ku butulce mini, in ji Allah.
Na'am.